David De Gea ya raba gari da Manchester United bayan shekara 15 yana tsaron ragarta. Golan Spaniyan nan wato David De Gea ya sanar da cewa zai bar Manchester United bayan shafe shekara 12 a ƙungiyar. A cewarsa, lokaci yayi da ya kamata na fuskanci sabon ƙalubalen rayuwa. Golan mai shekara 32 wanda ya ci kyautar safar hannu ta gol a gasar Firimiya ta bara a matsayin wanda ya fi tare kwallaye a kakar bara. Kwantaraginsa da Manchester United ya zo ƙarshe ne a watan Yuni, inda ba a cimma wata yarjejeniya ba ta sabunta kwantaragi duk da tattaunawa da suka rinka yi da shi. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, De Gea ya gode wa masoyansa na United akan irin goyon bayan da suka bashi, sannan ya ce Manchester United za ta ci gaba da zama a cikin zuciyarsa. A lokacin da kwantaraginsa ya ƙare a ranar Juma'a da ta gabata, United ta ce ta ci gaba tattauna da ɗan wasan Sifaniyan. De Gea dai, wanda kakar da ta gabata ya goge tarihin Fita, wanda ya fi yawan doka wasanni kuma ba tare da an zira masa ƙwallaye a raga ba. Ya lashe kyautar tauraron ɗan wasa da kuma kyautar ɗan wasa mafi soyuwa a wajen magoya baya na tsawon shekaru 4 a jere. De Gea ya soma taka leda a Atletico Madrid, amma Manchester United ta siye shi ne akan fam miliyan 18.9 a shekarar 2011. De Gea, wanda Sir Alex Ferguson ya siyo a shekarar 2011. Ya doka wa United wasanni 545, ciki har da wasa 190 da ba iya zira masa ƙwallo a raga ba. Tafiyar da Gea na nuna kaf cikin tawagarta yanzu babu koda ɗan wasa ɗaya da ya lashe kofin Premier a wanda ke matsayin kaka ta ƙarshe a ƙarƙashin jagorancin Ferguson. A tsawon lokutan da ya shafe na taka leda, De Gea ya kuma lashe kofunan FA a shekarar 2016 da kuma League Cup da kuma Europa Cup. Ana raɗaɗin cewa United na shirin maye gurbin golan da golan nan na Inter Milan wato Andre Onana, wanda Erik ten Hag ya horar da shi a Ajax.